Arziki da Abba gida gida. Ƙwace musu, ƙwace, bisa har gida ka ƙwace komai. Ai kaga. Shi aka Ganduje bai iya ba ai ko?
In jiwa.
Ji mutane yan Kwankwasiya wannan iya ga nan ya zo ai yana musu da safe dariya da yamma kuka, Kwankwasiya kenan. Garban za bai haƙuri akan dukiyarsa. Tarihi a lokacin Kwankwasa isa mafilin fa. Kaga wasu na ganin kaman Kwankwasa ya tafi, kaman Kwankwasa ya dawo. To ga nan ba je ko ina ba, Kwankwason dai ya tafi amma Kwankwasa bai dawo. Ya kai kuma kan mashakiya shi ake yi a gandu a Kwankwasiya. Gandujiya tana kallo, muna kallo. muna A'a, kansa casu dai su shiryu.
Kai ku casu, ku ne ku casu. Babu mai raba su.
Mu muna son su shiryu, kar a raba su.
Batun da ake cewa haƙorin haya baya tona itacen ƙarfe, babu shakka wannan magana da sake, domin yanzu haka an gano ta'adin kwai sai ka zaka dangare sai gyaɗa kai. Bayani ne yadda birnin Kura da aka ba kare dillanci yanzu ake ƙoƙarin rusa wancan fada. Wannan dai wani surkulle ne, domin dai zakara a rataya an ce baya cara, inda Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya gani a jarida Garba Kwankwaso kanan madugun jar hula na ƙasa da ƙasa, kamar yadda jaridar Jafar Daily Naija ta buga labari cewa yanzu haka ya garzaya kotu domin hana gwamna Abba taɓa masa wani fili a birnin Kwankwasiya da ke Kano. Abinda a wannan rana Alhaji Garba Kore ya zo yana faɗin gwamna Abba kayi daidai, babu shakka sa masa jambiro. Ko da yake Garba ya fara da bayanin yadda shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya amince da 'yancin kuɗin ƙananan hukumomi a irin wannan lokaci, wanda yake faɗin yanzu wannan al'amari ya zama dahir, don haka ya zo ya masa jinjina.
Kabiru, muna gode wa Allah da tanadin da shugaban ƙasa yake yi akan local government da shirye-shiryen da yake yi akan local government. Yanzu nan daga wata jarida, ko in ce da kai tun jiya Kabiru, ta buga labari akan kuɗaɗen local government direct sun fara aiki daga wannan wata, an fara saka musu kuɗaɗen su. Idan ka ga kuɗaɗen da aka saka da yadda ake burin a taimaki local government ta tsaya da kafarta ko Kabiru, dole za ka ce Tinubu yana da kyakkyawan buri akan talakan Najeriya. Kuɗaɗen da aka saka, bari in baka misali iya na jihar Kano kaɗan daga ciki. Kowa ya ji wannan kuɗin ya san an sako arziki ƙananan hukumomi, biliyoyi ƙoba biliyoyi. Wannan kuɗaɗen, Kabiru, sun fi ƙarfin tunanin ƙwaƙwalwa, sun fi ƙarfin hankali ga ɗan siyasa, ga ma wanda yake jami'an gwamnati, Kabiru. Domin jiha irin ta Kano.
Amma dai ai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa fa.
Ai ba ai mai yawa irin wannan ba, Kabiru. Shi in kasa tana shanye ruwa, ai ba za mu hana ta shanyewa ba, Kabiru. Ko za mu hana ta shanyewa?
A'a.
To amma aka mai yawa kuma ai dole mu faɗa ko? To an malalo shi. Wannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi na yi farin ciki sosai, musamman yadda aka lissafa amount ɗin, akalla jihar Kano ta karɓi sama da biliyan, sama da biliyan.
Malala kenan.
Malala yayin an faɗi kuɗin ma ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba, Kabiru, ba sai an ji a bakina ba, Kabiru. Muna addu'a a wannan local government 44 da aka yi zaɓe, Allah ka riƙa musu zaɓen su. Kuma ina ƙara roƙon shugabannin mu na jam'iyyar APC, don Allah wannan gajiya ta ƙananan hukumomi a bar Kano ta ci wannan gajiya.
Amma ka manta cewa ko an ci birnin Kura ba a ba kare dillanci ba.
Ai ba daman ba dole ne kare zama dillali a kasuwar Kura ba, shi ya san matsayin ta ai ko?
Ma'ana wannan kuɗi ko da an turo kana ganin za su dire.
Za su dire, ai ba kaɗan ba ne. Kuma ba an ce mu sa ido, dukkan mutane su sa ido, da 'yan jam'iyyar gwamnati da 'yan jam'iyyar adawa. Wannan kuɗaɗe EFCC da ICPC sun ce a sa ido sosai, wanda duk aka ga ya zo da wasa a kama shi, a kai wa koma hukumar EFCC ta ce wane ya mana kaza da kuɗin mu, wane ya mana wasa da kuɗin mu, a kama shi idawa da wannan kuɗi.
Wato kun yadda a shuka idan makwarwa?
Mun yadda a yi shukar idan makwarwa, ai da tarko, ai tana da tarko, in bata san tarko ba ai za ta shiga. Wani sa'a ma makwarwa za mu zuba tsabar, ai mu sa tarko don ta ga tsabar ta zo, ba ma sai mun shuka tsabar ba.
To amma ka manta cewa kibiya ajali silke baya tsare ta sai ta wuce.
Eh, ba ta ba tsare ta sai ta wuce ba za to ai kowa ya da ƙarar kwana daman kuma ko dole mai farin ciki. Muna yaba shugaban ƙasa akan wannan, muna ƙara godiya akan irin wannan gwagwarmaya da aka yi, wadda gwagwarmaya ce wadda ko ba komai jam'iyyar APC a nan ta ci nasara.
Abin da nake tsoro ba turowa ba ne aikin, yadda za a gudanar da shi, hanyoyin kashe ɓera fa suna da yawa, Alhaji Garba.
Mu fa abin da muka sani na zahiri a kansa muke magana, ba baɗili ba. Duk wani abu da ka sani na zahiri mu a kansa muke magana. Wannan al'amari
Wato kana nufin shan tabar kwaɗo da baki da hanci ya ƙare.
Ya ƙare in Allah ya yarda. Saboda haka babban nasara ce wannan mu a gurinmu, gagarumar nasara ce wannan mu a gurinmu. Muna yaba wa shugaban ƙasa, ko muna kira ga al'ummar jihar Kano, wato musamman ƙananan hukumomi, a kula da amana. Sannan muna addu'a Allah ya riƙa musu kujerunsu, Allah ya tabbatar da wannan rabo na ƙasa na ƙananan hukumomi ya zama jihar Kano mu ma za mu mora. Allah ka ba mu haɗin kai, ka haɗa kan shugabanninmu don mu mori wannan irin garaɓasa ta biliyoyin kuɗi da suke shigowa, wadda shugaban ƙasa ya sake su a wannan mai municipal ta samu, mai nasara ta samu, local government ɗin mu 44 ga abubuwan da suka samu nan na farin ciki.
Wato kana nufin irin al'amarin nan kuka kenan na shugaban ƙasa, wankan dare kyawun rana.
To ai yana da tasiri shi ma. Mun daman can ɗan adam shi kullum ta Allah abin da yake buƙata ka dai taimake shi. Ka taimake shi, in ka taimake shi to ka gama masa komai.
Kowa ka ji yana kuka, mataimaki ya rasa. Ai kowa ya ji wuya yaro ne, Kabiru. Kowa ya ji wahala yaro ne, Kabiru. Dole ya ce wayo a taimaka mini. To mu muna farin ciki da wannan irin gagarumar nasara da aka yi, Kabiru. Allah ya saka shugabanni da alkhairi.
Wato dai za a ga aiki a ƙasa, amma sai mutane sun sa ido.
To yanzu local government ta karɓi biliyan 2 ta ce ba za ta yi aiki ba, Kabiru.
Wannan da kake ta ganin kuɗaɗen a takardu ba labari ba ne kuwa?
Ko labari ne ko ba labari ba ne, ai jiya ban gani ba. Ko da na gani ne da ban gani kuma ai ban faɗa ba ko? Ai dole dai sai da an mutu zan ce Allah ya ji kan rai ko.
Amma irin al'amarin na an ce da akuya sarkin fawa ya mutu ta ce oho a da wuƙar yanka aka mutu ba.
To wannan sai ka tuna min da wani labari ai. Ka san wani ba Indiya ne, ɗansa in ya je ƙofar gida ya dawo ya ce baba zaki zaki, sai uban ya leko.
To.
Sai ya ga ba komai.
A'a.
Uban yana ta aikin sa, in ya da sai ya ce baba zaki, aka yi haka sau biyu, ina tsokanar uban, ina uban wasa ko?
To.
To na uku ba ina baba zaki baba zaki, a zakin ne da gaske yake cin dan. Uban ya ce ku rabu da shi, ƙarya yake, tsokana ta yake. Sai da ji yaro ya yi shiru ya daina magana, sai leko ya ce sai ga leko yaro sai rabi zaki ya cinye rabi. Kaga da bai wasa da ta ukun ba ma. Ka gane wannan magana ta ukun ma baba zaki bai kamata ita ma yi wasa da ita ba.
Wato ko ya hau dokin da nasu ya yi wahala ne, ya sha wahala.
Lokacin da aka ce masa baba zaki na farko, na biyu, na uku ma kamata iya leƙa, saboda yaro baya ƙarya, Kabiru.
To.
Ko ya yi kaɗan zai yi, amma yaro baya ƙarya.
Wato irin al'amarin nan ɓarawon takalmi an ce baya sunkuyawa.
Baya sunkuyawa, shura yake yi gaba. Sai sa zai ga wani ya sa ya haɗa bara da bana.
Wato yanzu dai a iya cewa tila a gyara amarya ɗaki.
Kwarai kuwa, muna farin ciki da wannan lamari. Ai ƙasa za ta rayu in local government ta gina, ai ƙasa ta gina, Kabiru.
To.
Ana fa cikin talauci, ana cikin babu, amma kuɗaɗen nan an sun zo ai za a mora, Kabiru.
Wato dai in riga bata zauna lafiya ba.
Baka ga ba gwamnan Kano abin sha'awa, Kabiru?
Me ya faru?
Yanzu nan na ga Garba ya kai ƙara za a ƙwace man fili a gwamnatin Kwankwasiya.
A gwamnatin Abba Gida Gida dai ko?
Garba Kwankwaso a ka cire ta daga Kwankwasiya ne, Kabiru?
A wannan ai kowa da zamanin sa.
Yanzu nan da gani wani za a ƙwace ma fili. Allah sarki baba Ganduje. Allah ji kan Ganduje, ba dai ya mutu ba.
To wato ya shirya kenan da yanzu a wanda za a yi ɗora ta zama da garin kyanwa.
A ina jin an tsaya da kafar nan, Kabiru, ga Abba Gida Gida tsaya da kafarsa. In ba haka ba Garba Kwankwaso uwa ɗaya ba ɗaya da Kwankwaso a ƙwace ma fili a gwamnatin Kwankwasiya.
To.
Gashi ya tafi kotu yana cewa kar a taɓa min fili. Ni wallahi na ji kunya ma, Kabiru. Wallahi da na ga abin sai na ji kunya, ni sai na ga kamar ni ne na laifi. Ana abin kunya a jihar Kano. Ni wallahi wani abu in na ji shi in koma waje ɗaya in ta karɓa shahada, Kabiru, sai in ga to wai da wa ake ne? Kai ne
Wato irin abin nan gishiri da daɗi ya ƙi balle babu.
Kabiru, kai ne ka je gari biki sai ka tara ana dukan mutan garin. Wai anya ka shiga ka karasa ciki?
Eh, sai in da ya fake ido in lallaba domin in ga me ake a garin in ba da labari.
Ai dole ka yi rubar, Kabiru, ka fita a guje. Gari ka dosa, Kabiru, ga gari kana son gari, kana sha'awarsa, kana hangoyi daga nesa. Amma yan garin a yadda suna daka ana dukan su.
Yanzu kana nufin ka ce ɓarawon kakaki ba shi da ikon busawa?
Bai da ikon busawa, to ai koyarwa ba zai ba kar a ji kararsa. Ai lalacewar gari ta kai, Kabiru, Allah ka shirya mana shugaban.
To amma kai da ka ji kuka da kan karin mai ka tuna ko mai baka mamaki?
Abin da ya bani mamaki, Ganduje ya gama ya kala ya gama kalau ba kai kara akan wannan filin ba. Amma yau kaga Abba Gida Gida shi kuma ya zo zai ƙwace ya Garba Kwankwasa fili. Shi ne
A ina ka san dai abban nan mutum ne mai gaskiya da san abu ka'ida ko?
To Allah sarki, to ai kwanne masa munna ya je lahira kalau. Barka arziki da Abba Gida Gida. Ƙwace musu, ƙwace bai san har gida ka ƙwace komai. Ai kaga shi aka Ganduje bai iya ba ai ko?
Eh. In jiwa.
Ji mutane yan Kwankwasiya wannan iya ga nan ya zo ai yana yi musu.
Wato dara ta ci gida.
Da safe dariya da yamma kuka, Kwankwasiya kenan.
Dara ta ci gida.
Eh, dara ta ci gida, da safe dariya da yamma kuka.
To amma ka ba Garban nan haƙuri mana.
Wa Garban za a bai haƙuri akan dukiyarsa? Tarihi a lokacin Kwankwasa isa mafilin fa. Kaga wasu na ganin kaman Kwankwasa ya tafi, kaman Kwankwasa ya dawo. To ga nan ba je ko ina ba, Kwankwason dai ya tafi amma Kwankwasa bai dawo ba.
Wato irin al'amarin nan idan mashekiya bata tare iska ba kaikayi zai koma kanta.
Zai koma kanta, ya kai koma kan mashekiya shi ake yi a gandu a Kwankwasiya. Gandujiya tana kallo, muna kallo muna
Kai ku casu, ku ne ku casu.
A'a, kansa casu dai su shiryu.
Babu mai raba su.
Mu muna son su shiri kar a raba su. Ku shiri dai kar a haɗa ku. Ni ai abin da ya bin dariya na gaya ma gari na dosa na tare da mutan garin kowa ana dukansa. Sarki ya ce kar a ga dawa a tsaye.
To.
To tun da sarki ya ce kar a ga dawa a tsaye, ni kuma a tsaye nake tafiya, kaga dole in kwana ko? Dole in koma gida kar a taɗi ni. Allah sauwaƙi.
Yanzu kuna ji kuna gani babu ruwanku.
Muna je muna gani ba ruwanmu, muna kuma sauraro.
Sarkin yaƙi na baba.